Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 12 ga watan Yuli, shekarar 2022. Duk abin da yake tsarkake, duk abin da yake tsarkake. Inda aka ba mu karatu na daga Zabura Sura 24 aya 3 zuwa 6 da kuma Filibiya Sura 4 aya 8. Zabura Sura 24 aya 3 zuwa 6 da kuma Filibiya Sura 4 aya 8. Wane ne zai haura zuwa dutsen Ubangiji? Wa zai tsaya a wurinsa mai tsarki? Wanda yake da tsarkaken hannuwa da zuciya mai tsarki, wanda bai ɗauki ransa zuwa ga banza ba, bai kuwa rantse da yaudara ba, zai sami albarka daga wurin Ubangiji, adalci kuma daga wurin Allah mai cetonsa. Wannan shine tsarar waɗanda suke nemansa, suna neman fuskarka, ya Yakubu. Sai kuma mu shiga Filibiya Sura 4 aya 8. Daga ƙarshe, ‘yan uwa, duk abin da yake gaskiya ne, duk abin da yake na yarda, duk abin da yake na adalci, duk abin da yake tsarkaka, duk abin da yake da kyau, duk abin da aka bayar da rahoto mai kyau a kai. Idan akwai wani yabo, ku yi tunani akan waɗannan abubuwa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Duk abin da yake tsarkake, duk abin da yake tsarkake. Kaunataccen Ubangiji, ana iya siffanta tsarki kawai da kasancewa cikin sifa ɗaya ba tare da wani abu ya gauraya a ciki ba. Wato abin nufi, sifa guda ne za a ce da ita tsarkakiya, babu wani gauriya. Idan muka dubi littafin Wahayin Yahaya Sura 3 aya 16, Wahayin Yahaya Sura 3 aya 16 ta ce, saboda haka lalle ne kai mai ɗumi ne, baka da sanyi ko zafi. Don haka zan tofar da kai daga bakina. Kaunataccen Ubangiji, Allah baya sha'awar masu gauraya biyu. A wurin Allah, ko dai ana da zafi ko kuma ana da sanyi. Shi yasa inda muka karanta ya nuna cewa duk wani wanda ke tsaka-tsaka, wanda yake da ɗumi, to lalle Ubangiji zai tofar da shi daga bakinsa. Wato Ubangiji ya fi so ya san ko kai nasa ne ga baki ɗaya kana da zafi, ko kuma na Iblis ne ga baki ɗaya ana da sanyi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, a wurin Allah, ko dai ana da zafi ko kuma ana da sanyi, babu zama a tsakani, wato babu saka-saka. Mutane da yawa suna ganin daidai ne a yi rayuwa mai tsarki, sannan jifa-jifa a yi zunubi. Bari Ubangiji Allah ya kawar mana da irin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Allah ya ce zai tofar da duk wani mai ɗumi daga bakinsa, ya ce yana dawowa domin ikkilisiyarsa da ba ta da taɓo ko kaɗan. Za mu ga wannan cikin Afisawa Sura 5 aya 27. Afisawa Sura 5 aya 27 ta ce, domin shi kansa ya ba kansa ikkilisiya da ɗaukakarta, ba tare da taɓo ko tamoji ba, ko wani irin abu haka, ta dai zama mara aibu. Kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa Ubangiji Allah yana son ikkilisiya mai ɗaukaka. Wane ne ikkilisiya? Ikkilisiya ba gini ba ne, amma kaunatattun Ubangiji, mu ne ikkilisiya, da kai da ke da ni. Haka kuma Ubangiji yana bukatar mu zama marasa taɓo, wato babu wani datti, marasa tamoji. Menene tamoji? Tamoji kaman an goga, idan aka goge taguwa da dutsen guga, inda aka naɗe za a ga cewa akwai layi da ya bi inda aka naɗe. Idan aka yi kuskure aka zauna a kan wannan, za a ga cewa waɗansu naɗi da bai kamata ba sun shigo. To wannan shine a Hausance ake cewa tamoji, a Turance kuma ana cewa wrinkles. Kaunataccen Ubangiji, Wannan yana nuna cewa Ubangiji Allah baya son wani abu kamar haka, yana son tsafta. Don haka, idan ana tunani za a iya ɗaukar ɗan kazanta cikin zuciya, to kaunataccen Ubangiji, ina roko a sake wannan tunani. Kaunataccen Ubangiji, Babana yana so a kasance masu tsafta, marasa taɓo, wato Ubangiji Allah kenan, masu tsafta gaba ɗaya, waɗanda za su zama amaryarsa, dole ne ya zamanto ba su da taɓo ko datti a kan rigarsu ko kaɗan. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine ga Yesu Kiristi muna nan ne amarensa, domin ta wurin jininsa ya fanshe mu, ya auro mu, don haka yana so mu zama tsaftattu, tsarkake, domin duk lokacin da zai kwashe mu ko za mu zo gurinsa, mu zo a matsayin budurwai da za su zama amarensa, babu datti, babu tamoji, babu wani aibi. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko morar wannan cikin sunan Yesu, amin. Ma'ana duk wani tunani na kazanta dole ne a kore shi daga zuciya. Wato mu tabbatar a kulla yomi zuciyarmu ba ta riƙe da wani mugun sha'awa, mugun tunani da sauransu ba. Mai zabura ya ce, zan ɓoye kalmarka cikin zuciyata domin kada in yi maka zunubi. A Romawa an ce mana idan muna so mu sabunta zuciyarmu, mu yi amfani da kalmar Allah domin ta sabunta zuciyarmu. Kaunataccen Ubangiji, hankalinku ya kamata ya cika da abubuwa masu tsafta, ba abubuwa da za su iya ɓata tufafinmu na tsarki ba, a'a, kada mu yadda. Abin sani kawai shine waɗanda zukatansu suka tsarkaka, to su ne za su ga Allah a ranar ƙarshe. Idan muka dubi Matiyu Sura 5 aya 8, Matiyu Sura 5 aya 8 ya ce masu albarka ne masu tsarkaken zuciya, gama za su ga Allah. Ashe idan ana so a mori ganin Allah, a kasance tare da shi, to lalle a tabbatar cewa zuciya na nan tsarkakiya. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan ya zo ga al'amura na ruhaniya, idan ku na Allah ne, an tabbatar kaunacece ko kaunatattu ku na Allah ne, to a mika kai gaba ɗaya gare shi. Wanda kuma suka zamanto na Shaiɗan, to lalle su mika kansu gabaki ɗaya ga Shaiɗan. Wato Ubangiji ya fi so a fahimci matsayin da mutum ya ɗauka. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Ishaya Sura 1 aya 18, Ishaya Sura 1 aya 18, Ubangiji ya ce, ku zo yanzu mu yi tunani tare, wato a zo a yi shawara, in ji Ubangiji. Ko da yake zunubanku sun kasance kamar mulufi, za su yi fari kamar dusar kankara, wato snow. Ko da yake sun yi jazir kamar jalu, amma za su zama kamar farin ulu. Kaunataccen Ubangiji, duk inda muke da kasawa na zunubai, Ubangiji na gayyatar mu domin mu zo mu yi bimbini tare, mu samu shawara domin mu mori ceto ya kuma wanke mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin ruhu, ko ana nan fari fat, ko kuma ana nan jazir gaba ɗaya, babu zama saka-saka. Don haka kaunacece, duk wanda kuke so ya zama zaɓenku. In kuna so ku zaɓi ku zama fari fat, wato sarkaku. In kuma kuke so ku zaɓi ku zama jazir, Wato na Iblis kenan. Amma fa shawarar da Ubangiji ya bayar shine a yi rayuwa mai tsarki, a kasance fari fat. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan ta dalilin Yesu Kiristi da ya zub da jininsa domin ya wanke mu daga zunubi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani da aka ja hankalinmu a kai ya ce, kawai a yi tunani tsarkeke, wato duk tunani da za a yi a tabbatar ana tunani tsarkekiya ne. Kwanakin baya mun ga cewa ita ƙwaƙwalwa idan ta fara tunani sai ta shigar da tunanin a zuciya, zuciya kuma sai ta ɗauki tunanin ta mai da shi hali, hali kuma sai kasance ita ce rayuwar mutum. Don haka idan muna so mu yi rayuwa tsarkekiya, shawara bisa ga babban bayani shine a yi tunani tsarkeke kawai. Babu wani abin da za a mai da hankali sai abin da yake tsarkeke. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 110 zuwa 112. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 110 zuwa 112. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
With desires in your heart, desires in your heart. Help us, Lord, help my people now.